أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da Alkanawi cikin wannan lokaci mai albarka, ina muku fatan alkhairi. Ina roƙon Allah ya datar da ku zuwa ga dukkanin wani abu da yake so kuma ya yarda da shi. A gurguje, kamar yadda kuka gani, wani ɗan tsokaci zan yi. Har yau dai muna kan tattaunawa dangane da wannan tafiya wacce su Prof Ibrahim Makari suka ƙirƙira, wanda manufofinsu suna bambanta ko kuma suna canjawa. Har yanzu dai ni ba zan iya cewa ga manufarsu ba, saboda hatta a manufan ma ƙarya suke yi. Idan sun ware su ce ai abin da ya sa suka nemi a haɗe shine su hana zagin Shehu Tijjani da kuma sauran mutane. Wani lokacin kuma in sun fito sai su ce abin da ya sa suke so a haɗa kai saboda tun da aka kafa Izala ake ta cutar da shehunansu. Wani lokacin kuma sai su ce ai manufarsu shine ƙaƙa za a yi a haɗa kan musulmai kamar yadda Kiristoci suke suna da saɓani, amma in wani abu ya taso sai su dunƙule waje ɗaya. To shi yasa tafiyar akwai munafunci, babu magana tsayayya, babu magana tsayayya. Zan sa su za su faɗi, zan sa su za su faɗi. Duk da yake suna faɗi, ba ko ina suke faɗin manufar ba. Kaga ai munafunci kenan, da kansu kuma suke faɗi. Shi yasa wato nace yadda Prof yawa kansa illa, sai ya ɗibi wawaye, wawaye da ya ɗiba, tabbas zai samu matsala a tafiyar, saboda wawaye da ya ɗiba, yau su bayyana kaza, gobe su bayyana za ku
Marhalar zagaye da gaida manyan jagorori a dukkan shine marhalar zagaye da gaida manyan jagorori a dukkan ɓangarori da kuma da gabatar musu da wannan manufa. A tun da aka fara Izala a ƙasar nan, yau bari in buɗe mana ita a fili. Akwai abubuwan da ba ko ina muke faɗin manufa ba, amma ya kamata mu faɗi manufa, ko da yake akwai waɗanda su ma sun yi capturing wannan ma'anar. Tun da aka fara Izala ake yi wa shehanninmu izaya. Amma mu sani, kafin bayyanar Izala akwai waɗanda ba su ɗariƙa kuma ba su da matsala da malamanmu ko ɗaya. Shine ma dalilin da yasa baka taɓa ganin an raba masallaci ba. An fa san akwai wanda ba sa ɗariƙa Shehu Tijjani, amma me yasa ba a damu da su ba? Kuma duk lamuran musulunci ana yi tare da su. In su ne limamai a unguwa, a bi su sallah. In malamanmu ne limamai, su bi su sallah. Dalili, ba sa ɗariƙa ma ba sa zagin ka dan kai ɗariƙa, ba sa zagin malamin ka. Ba a fara jin a zagi malamin ka dan yana ɗariƙa ba, a zage ka dan kana ɗariƙa, sai da bayyanar Izala.
To shi yasa wato nace tsantsan munafunci ne a ciki. Kaga nan abin da yake cewa da farko shine mataki na farko shine matakin kewaye da suka yi.
Yace kuma duk inda suka je suna bayyana manufa ta wannan tafiya. To kaga ya faɗi da kansa, ya ce ba ko ina suke faɗin manufa ba. Kaga akwai nau'i na munafunci kenan. Akwai nau'i na munafunci kenan. Ba ko ina kuke faɗin manufa ba. Gashi kuma nan sun ce manufar shine tunda aka kafa Izala, duk da cewa ba a ko ina suke faɗi ba, ya ce ake taiwa malaman su izaya. Can kuma kun ce a'a, so kuke yi a haɗa a dunƙule. Kaga shi yasa na cewa to akwai nau'i na munafunci tattare da ku. Wannan munafunci kenan, fuska biyu kenan. Eh, dhul wajhaini kenan, ta'ati haula'i bi wajhin wa ta'ati haula'i bi wajhin kenan. To ta yaya za a ce za mu yadda mu haɗa kai da ku kuna munafunci? Manufofin suna canjawa, yau ku ce kaza, gobe ku ce kaza. A ba ma tafiya da munafukai gaskiya. Mu ba a munafunci da mu. Inda a ce za ku fito ku faɗi manufa ɗaya, kada bakunan ku su ringa sassaɓawa, sai mu auna manufar, mu ji ta dace mu ba ku haɗin kai ko bata dace ba. Sai mu ga manufar ta dace da koyarwar addini ko bata dace ba. To amma babu fa manufa guda ɗaya da suka tsayar. Yau su ce kaza, gobe su ce kaza, in sun je can su ce kaza, in sun je nan su ce kaza. To yaya za a yi masaki jiki da tafiyan munafunci? Yanzu ka ce ba ko ina kuke faɗin manufa ba. Dan Allah, in dai babu munafunci, kuma in dai kun yi imani kyakkyawan abu kuka ɗauko, yaya za ku ce ba ko ina kuke faɗin manufa ba? Dan Allah, in ba munafukai ba ne ku, dan Allah, ba a ko ina kuke faɗin manufa ba, haka kake cewa. Sai kuma ka faɗi manufar. Tunda aka kafa Izala ake taiwa shehunanku izaya. Duk da cewa kafin zuwan Izala akwai waɗanda ba sa ɗariƙa, amma ba a fara raba masallaci ba, ba a yi kaza ba, wanda kuma wannan ƙarya yake fa, wallahi ƙarya yake. Dan ni da wayona ana rikici tsakanin Ƙadiriya da Tijjaniya, faɗa ko wanda ya wuce hankali ma, har sukan kai zuwa ga kafirta junansu, wallahi duk na sani ne. Amma kaga da yake maƙaryaci ne, ya ce wai ba a yi. Shi yasa na ce dole fa mu ƙi sakin jiki da ku, tunda da kanka kana faɗi munafunci kuke, ba a ko ina kuke faɗin manufa ba. Wato yanda na fahimta ni gaskiya, a fahimta ta ne, wato a ɗaki iyaka ku ƴan ɗariƙa da ku da Prof akwai wani munafunci da kuka shirya na wata manufa ta tafiyar. Idan kuma kuka zo gurin jama'a akwai manufar da kuke bayyanawa, tunda ka faɗi ba a ko ina kuke faɗin manufa ba. Wannan ma Allah ne ya matsa bakinka, manufar da kuke da ita ta sirri ta ɓoye shine ka bayyana a gaban jama'a a duniya. Shi yasa ai nace Prof kayi rashin dabara da ka tafi da wawaye. Ai ba a tafiya da wawa, saboda wawa tona asiri yake, wawa tona asiri yake, ba a tafiya da wawaye. Ai duk sun bayyana manufar da kuka yi a ɗaki. To wannan kenan. Shi yasa nace to mu ba mu san yadda za a yi mai hukunci ga wannan tafiyar taku ba. Inda a ce kun tsaya kun faɗi manufa ɗaya kun bayyana ta, sai mu auna mu ga wannan manufar ta dace da musulunci ko bata dace ba. Amma da karan kanka kana faɗi manufar shine tunda aka kafa Izala kaza, ashe saboda Izala za ku yi haɗin kan, ba saboda musulunci ba, ba saboda Allah ba, saboda Izala za ku yi. To yaya za a yi kuma mu mu goya muku baya? Yaya za a yi ku nemi haɗin kan mutum da saboda Izala, wato Izala za ku haɗu ku yaƙa kenan ko? To ya za a yi mu goya muku baya dan Allah? Inda kamar musulunci za ku yi wa, to sai mu auna mu gani. In abu ne wanda bai shafi addini ba, a'a, tunda a matsayin mu da ku Tunda kuma kuna da'awan musuluncin, da'awa kuke yi, mu ma muna da'awan musuluncin, wanda duk dai akwai dai na gaskiya. To inda a ce kun bayyana, to sai mu auna, sai mu gani, sai mu ga to wannan abu na duniya ya halatta mu haɗu da ku saboda wani manfa'a ta duniya, saboda wata fa'ida ta duniya. Roman demokuraɗiyya ya halatta a musulunci mu haɗu da ku ba a tafiyar addini ba, a matsayinmu na 'yan ƙasa, a matsayinmu na mutane, mu da ku, ku mutane ne, mu ma mutane ne. Amma dai a tafiyar addini ku ce wai saboda Izala kuka yi wannan haɗakar, kai da kanka kake faɗi. Can kuma in kun je can, tunda kun ce ba a ko'ina kuke faɗin manufa ba, can kuma in kun je can, ko ka manta an sa ma kyamara ne, in kun je can ku ce a'a, ai saboda a haɗa kan musulmai. To kaga yaya za a yi dan girman zatin Allah mu mu yadda da ku kuna munafunci? Inda kun fito kun yi magana ɗaya, to sai mu ce to za mu auna mu gani. Amma ba ku yi magana ɗaya ba har yanzu. Mataki na farko kenan. Sai wani tsokaci da kake cewa wai duk mai son la ilaha illallah, tsaya in sa shi ku ji. To sai mu duba la ilaha illallah da wace ma'ana, da ma'anarku ta 'yan ɗariƙa, ma'anar komai Allah, ko kuma da ma'ana ta musulmi. Tsaya mu gani. Za in ɗan sa ka ka yi bayani. Za in ɗan sa shi jama'a ya yi bayani. Eh, ya ce duk masoyin la ilaha illallah, to shine, to na rasa kowace la ilaha illallah, tsaya mu gani. Zai yi bayani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammadin الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillahi, wannan bidiyo bushara ce ga dukkan musulmin da yake murna da la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a matsayin kalmar da take faranta masa rai a yanwantukan musulunci. Abin da yasa na faɗi haka, tare da rarrabuwar mu duka da yadda muka bambanta a fahimta, yau duk wanda ya zo muka ji labari yana bautan gunki ko yana wata bauta a coci ko yana wani addini na Yahudu, ranar duk da muka ji ya zo an ba shi kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, duk za mu ji farin ciki cewa addinin mu ya samu karuwa, cewa mun samu ɗan uwa. Ko da daga baya kuma za mu dawo muna rigima da shi wace makaranta zai faɗa, amma dai bidayatan faɗin shi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake sanya mana farin ciki ga baki ɗaya. Ashe wannan ya nuna cewa la ilaha illallah duk inda aka je aka dawo nan ne dai mafara, kuma nan ne makarshe, wato makara, saboda kowannen mu kuma ita yake gayyata, yake fata kuma ta amsa gayyata shi ranar da zai mutu. Saboda wannan bishara ce ga dukkan musulmin da yake girmama la ilaha illallah, yake ganin la ilaha illallah ta isa ta zama mafara, ta isa ta zama makara, kuma ta isa ta zama tutar da za ta haɗa kowa da kowa da ya ambace ta mu ji shi a matsayin mu, a matsayin shi dan uwan mu.
To, daidai nan kamar yadda na ce la ilaha illallah da wace ma'ana, shi yasa topic ɗin ai tun a la ilaha illallah muka saba da ku, tun a la ilaha illallah. Shi yasa da duk kake cewa la ilaha illallah, to da wace ma'ana? Da ma'ana taku ko kuma da ma'ana ta musulunci? Tsaya mu ji ma'anar la ilaha illallah a wajen su. Tun a la ilaha illallah fa muka ma rabu fa. Tsaya mu ji ma'anar la ilaha illallah a wajen su. Jama'a, ku duba min hanya. Wannan littafin gashi, littafin Shehu Ibrahim ne, ka gan shi? Fi Riyadut Tafsir. Ka gan shi fi Riyadut Tafsir. To tsaya mu duba ma'anar la ilaha illallah a wajen su.
Ga ma'anar la ilaha illallahu a wajen su, ɗan uwa. Za mu duba ma'anar la ilaha illallahu a wajen su. Ya salamu, ba wannan ma ya kamata ma mu ɗauko ba. Ba wannan ya kamata na ɗauko ba, ba wannan ya kamata na ɗauko ba, jama'a. Tabbas ba wannan ya kamata na ɗauko ba, amma ba matsala. Akwai wanda zan iya ɗaukowa in yi istishhadi da shi, amma ba wannan mujalladin ya kamata na ɗauko ba, amma ba matsala. Ba wannan mujalladin ya kamata na ɗauko ba, ƴan uwa. Ba wannan mujalladin ya kamata in ɗauko ba, amma tsaya in ɗauko wancan. Shi yasa na ce to la ilaha illallahu da wace ma'ana? Da wace ma'ana la ilaha illallahu ɗin? Da wace ma'ana? Su la ilaha illallahu a wajensu ba a tabbatar da ita sai yayin fana'i. Ba a tabbatar da ita sai yayin fana'i. La ilaha illallahu a wajensu ba a tabbatar da ita sai yayin fana'i. Sai yayin fana'i. Wancan abin da na ɗauko zan karanta a cikin mujalladi na 1 ne, shafi na 222, wanda Shehu Ibrahim ya kasa ma'anar la ilaha illallahu zuwa kaso uku. Yace akwai ma'anar la ilaha illallahu inda al'amma, a wajen gama garin mutane, shine la ma'budu bi haqqin siwa Allah, babu abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Sa'an nan ya ce akwai la ilaha illallah wanda shine tauhidul qasidina, shine tauhidul qasidina. Su kuma ma'anan la ilaha illallah a wajensu shine la maqsuda bi haqqin siwa Allah. Sai kuma tauhidul wasilina, su kuma ma'anan la ilaha illallah a wajensu shine la mawjuda bi haqqin siwa Allah, shine la mawjuda bi haqqin siwa Allah, la mawjuda bi haqqin siwa Allah, babu samamme da gaske in ba Allah ba. Ya faɗi gashi a nan, gashi cikin Jawahirin Rasail. Wannan abin da na hakaito shi ne cikin Fi Riyadit Tafsir, mujalladi na farko, shafi na 222 in ban manta ba. Ya kasa la ilaha illallahu da ma'ana guda uku. Akwai tauhidul amma, akwai tauhidul qasidina, akwai kuma tauhidul wasilina. Kowanne akwai ma'anar la ilaha illallahu a wajen su. To tsaya mu ji, tsaya ka ji sanda la ilaha illallahu su take bayyana. Shi yasa nace a la ilaha illallahu ma mun bambanta da ku. Gashi cikin Jawahirin Rasail, tsaya ku gani. Gashi Jawahirin Rasail, in muka duba cikin juz'i na 2, shafi na 60 daidai, shafi na 60 daidai. Gashi dai irin wancan abu da na karanta irinsa ne nan zan karanta, irinsa wanda na karanta a can irinsa ne wanda zan karanta a nan kuma, duk ɗaya ne. Ya faɗi haka, ya tabbatar da haka. Gashi ya kawo wannan baitin: falam yabqa illa Allahu la shay'a ghayruhu, fama samma mawsulun wa ma samma ba'inun. Da ya zo falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu, ba abin da ya saura, ba abin da ya ragowa sai Allah, babu wani Allah. Sai ya zo ya ce aidan laha kalimatu tauhid la ilaha illallah. Yace kuma dai ita kalmar tauhidu, kalmar la ilaha illallah tana da wani abu. Sai ce walakin li hadhihi alkalimati qishrun wa lubbun. Yace walakin sai dai li hadhihi alkalimati, ga wannan kalma akwai qishrun, akwai bawo, wa lubbun, akwai dan ciki. Yace walaha lubbul lubbi, tana kuma da lubbul lubbi, dan cikin ciki. Sai ya ce alqishru Shi bawon tauhidul ammati ya ce shine tauhidin gama gari, shine la ilaha illallah. Kaga akwai la ilaha illallah a wajen gama gari, akwai la ilaha illallah a wajen gama gari. Sai ce ja'a fil qur'ani, ya zo cikin alqur'ani, la ilaha illa huwa. Sai ce haza, wannan fi haƙƙi man ghaba anillahi tabaraka wa ta'ala, yana cikin haƙƙin wanda ya faku gabarin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace li anna Allah ta'ala laysa bi ghaibin, saboda Allah ba wanda ya faku ba ne. Balil ghaibu anta faqat, kawai kai ne wanda baka nan, amma Allah yana nan. Sai ce wa idza dawama saira, haka in ya ci gaba da tafiya, yana ci gaba, wa qasada Allah tabaraka wa ta'ala, ya nufaci Allah tabaraka wa ta'ala, yasilu, zai kai, ila maqamil huduri ma'a Allah, zuwa mataki na halattowa tare da Allah. Sai ce fayu khatibuhu, sai Allah ko shi ya ringa magana da Allah, ko Allah ya ringa magana da shi, kama yukhatibu fi salati, kamar yanda yake yin magana da shi cikin sallah, cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Kana magana da Allah, an gane, kana magana da Allah, Allah yana magana da kai. To sai ka kai wannan matakin. Sai Shehu Ibrahim ya ci gaba da bayani, ya ce in ya ci gaba, yasilu, zai kai, ila maqami la ilaha illa anta, zuwa matsayin la ilaha illa anta. Yace wa hadha aidan zikrun warada fil qur'ani, ya ce ma wannan ma zikiri ne wanda ya zo cikin alqur'ani, la ilaha illa anta. Ya ci gaba ya ce wa idza wasala sayra, in ya ci gaba da tafiya, hatta faniya fi zati, har ya kare cikin zatin Allah, la yajidu dhikra, ba zai samu zikiri ba, illa la ilaha illa ana, face la ilaha illa ana. Yace la ilaha illa ana aidan warada fil qur'ani, shi ma la ilaha illa ana din ya zo cikin alqur'ani. Yace wal insanu gharibun alaihi, mutum baƙon abu ne gare shi, an yasma'a akhahu, yaji dan uwansa, ya ƙulu, yana cewa la ilaha illa ana, yana cewa shine Allah. Yace yazunnu anna hadha al insana, shi wanda yaji dan uwansa yana shine Allah, zai yi zaton cewa wannan mutumin da yake cewa shine Allah, yadda'i al-uluhiyyata li nafsi, yana da'awar allantaka ne wa kansa. Sai Shehu ya ce inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat, kadai Allah ne yayi magana akan harshen sa. Wa huwa yasma'u nutuqa, shi din wanda yake cewa shi Allah ne, shi ma magana yake ji, kama tasma'uhu minhu, kamar yanda kake ji daga gare shi, shi ma haka yake jin maganar. Walaysa huwa al-mutakallim, ba shine wanda yake yin maganar ba. Yace wallahu almutakallimu li Musa bilisani shajarati, ya ce ai Allah ne yayi magana da annabi Musa a harshen bishiya, innani ana Allah, bishiya tace ita ce Allah. Yace in kana yaqdiru, in ya kasance yana da iko shi Allah, an yantika, yayi magana, bilisani shajarati, da harshen bishiya, ta ƙulu, ta ringa cewa innani ana Allah, ta ringa lallai ni ce Allah, bishiya ta ringa cewa haka. Shehu ya ce fa huwa qadirun, to shi din Allah ai mai iko ne, ala an yantika, akan yayi magana, bilisani adamiyin, da harshen dan adam, annani ana Allah, kaji mutum yana ni Allah ne. To wannan ya tabbatar da la ilaha illallah, ya ringa ni Allah ne, ya ringa cewa ana Allah. To a nan ne shi mutum ya tabbatar da la ilaha illallah, saboda ba shi. Shine ana ce a la ilaha illallah ma mun saba fa da ku. Sai ce wai za hasala fana'u, ya ce idan fana'i ya samu, arafal abdu, sai bawa ya san la shay'a, babu komai, illa Allah tabaraka wa ta'ala, kawai sai Allah. Kaga kawai bawa zai zamanto ba shi, sai ya zamanto sai Allah. In yi magana Allah ne. To wannan la ilaha illallah a wajen ku fa kenan. Shine la shay'a illa Allah tabaraka wa ta'ala, shine la ilaha illallah ku. A la ilaha illallah ma fa mun saba da ku.
La mawjuda bi haqqin illa Allah, babu samamme sai Allah. Kai ba kai, ni ba ni ba ni, ku ba ku. Wannan fa shine la ilaha illallah ku. Wa iza hasala al fana'u, sai fana'i ya faru, sa'annan kuke samun la ilaha illallah, kuke tabbatar da la ilaha illallah. Mu kuma tun lokacin da mutum yake bautawa Allah, yake tsarkake bauta, akwai shi, ba babu shi ba, akwai shi. Eh, ku kuma sai mutum ya ƙare babu shi, ba samuwarsa, wanda in yi magana a wannan lokacin to Allah ne yake magana, sannan la ilaha illallah ku take tabbata. Haka in yi zagi to Allah ne yayi zagi. Duk abin da ya Allah ne yayi. In ya kalle ka to Allah ne ya kalle ka. In ya harare ka Allah ne ya harare ka. Anan la ilaha illallah ku fa take. To shi yasa nace tun a la ilaha illallah muka saba da ku. Ku gashi la ilaha illallah ku yayin fana'i take tabbata. Gashi wa idza hasala al fana'u, idan fana'i ya samu, Arafa al abdu, sai bawa ya san la shay'a, babu komai, illallah tabaraka wa ta'ala, kawai sai Allah. Yace fa hunaka tauhid al khalis, to a nan ne ma tauhidi tsantsa yake, babu komai sai Allah. Allazi huwa matlabur rijal, wanda shine abin neman mazaje sufaye kenan. Kaga ku inda kuke nema. Eh, shi yasa nace to da kake cewa duk masoyin la ilaha illallah, nace to la ilaha illallah kamar a wajen wa? Eh, da wace ma'ana? Da ma'anarku a wajen ku ko a wajen mu mu musulmai? Ku a wajen ku shine la shay'a illallah, kamar yadda ya ce falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu, fama thamma mawsulun wa ma thamma ba'inun. To wannan la ilaha illallah ku ta tabbata, falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu, la shay'a ghayruhu. To a nan la ilaha illallah ku ta tabbata. Wa idza hasala al fana'u Arafa al abdu alla shay'a illa Allah tabaraka wa ta'ala. Yace kaifa hunaka tauhid al khalis, a nan ne ma tauhidi tsantsa yake, wanda kai ka ringa cewa kai Allah ne, duk abin da kai Allah ne yayi. A nan lokacin ko kallon mutum kai to Allah ne ya kalle shi, ba kai kai ba, saboda Allah ya yi tajalli a jikinka, kamar yadda Allah ya yi tajalli a bishiya, yadda Shehu Ibrahim ya faɗi kenan. Haka aka kawo wata hikaya wai Allah ya yi tajalli a jikin Abu Yazid, sai Abu Yazid ya kalli ɗalibi, ɗalibi ya mutu. Gashi Shehu Ibrahim ya kawo. To la ilaha illallah da wannan ma'anar ko da wace ma'ana? A la ilaha illallah ma mun saba da ku. Gashi cikin Kashiful Ilbasi a an Faidatul Khatimi Abil Abbasi, gashi cikin shafi na 256, gashi shafi na 256, tsaya ka ji. Gashi ya ce wali zalika qala ba'd al-arifin, kaji, fi haqqi at-tilmidh alladhi istaghna billahi ala za'mihi an ru'yati Abi Yazid, la an yara Aba Yazid marratan khairun lahu min an yara Allah alf marra. Suka ce fa abbara Abu Yazid, faqila lahu hadha Abu Yazid, wa indama waqa'a basaruhu alayhi mata at-tilmiz. Faqila li Abi Yazid fi mautihi, faqala ra'a ma la yutiqu li'annahu tajalla lahu min haythu ana falam yutiquhu kama sa'iqa Musa. Gashi wani ne ya ce wai shi da ya ga Abu Yazid so ɗaya ya fi ya ga Allah so 1000. Wani shashin arifi ne, ya fi ya ga Allah so 1000 da ya ga Abu Yazid so ɗaya. Kawai sai Abu Yazid ya yi magana, yana magana kawai Abu Yazid, kawai sai aka ce da shi wannan fa Abu Yazid ne. Aka ce wai kawai Abu Yazid yana kallonsa kawai sai ɗalibin ya mutu. Gashi fa inda ma waqa alaihi basaruhu, fa inda ma waqa'a basaruhu alaihi mata tilmiz. Kawai idan Abu Yazid yana kallon shi wannan ɗalibin sai ɗalibin ya mutu, sai ɗalibin ya mutu.
Faqila li Abi Yazid fi mauti, sai aka yi magana ga Abu Yazid cikin mutuwar ɗalibin. Yaya aka yi ka kashe shi? Faqala, sai Abu Yazid ya ce ra'a ma la yutiqu. Yace ai ya ga abin da ba zai iya ɗaukewa ba ne. Yace li annahu tajalla lahu, saboda shi Allah ne ya bayyana gare shi, min haisu ana, ta ɓangare na Allah ya bayyana gare shi. Falam yutiquhu, dan haka bai iya ya ɗauke ba, kama sa'iqa Musa, kamar yanda Annabi Musa ya suma, to shi ma haka ɗalibin sai ya mutu. Gashi shi yasa to a nan la ilaha illallahun su take ga ta a nan kuma mutum ya ce shi Allah ne, shine la ilaha illallahun ku. Shi yasa nace to la ilaha illallahu da wace ma'ana? Da wace ma'ana la ilaha illallahu? Gashi tsaya ka gani, kaga akwai tauhidi kala uku ne. Akwai tauhidin mu mu musulmai, akwai tauhidin mu mu musulmai. Kaga ya ce wal tauhidi cikin Kashiful Ilbas ne na Shehu Ibrahim, shafi na 257. Kaga gashi zai kakkasa tauhidin, akwai irin nama, akwai irin naku na la ilaha illallah. Yace wal tauhidi salasu maratib, ya ce tauhidi yana da matakai guda uku fa. Yace tauhidul mubtadi'ina, akwai tauhidi na 'yan ajin farko, la ilaha illallah. Kaga mu ne na 'yan firamare, musulmai kenan wayanda ba sa ɗariƙa. Akwai tauhidin su ne 'yan firamare. Yace wa tauhidul mutawassitin, akwai tauhidin 'yan tsaka-tsaki, shine la ilaha illa anta, a ganka a ce kai Allah ne. Yace li annahum, saboda su fi maqami shuhudi, suna matsayi ne na ganin Allah. In suka ganka to Allah suka gani. Fa muqtadawul khitab, sai ya zamanto abin da zai hukunta shine suna magana da Allah. In suka ganka suna magana da kai, to da Allah suke magana. Sai ce wa ammal kummalu, amma waɗanda suka cika, fa yasma'una tauhida, to su sai su ringa jin tauhidi minal muwahhad, daga Allah din. Kana magana amma Allah ne ke magana. Wa huwa la ilaha illa ana, shine la ilaha illa ana. Yace li'annahum, saboda su fi maqamil fana'il kulli, suna matsayi na fana'i na duka. La yasduru minhum shay'un aslan, asali ma ba abin da ya gangaro daga gare su. Kaji mutum yana shi Allah ne, shi bai yi magana ba. Kamar yana Shehu Ibrahim ya faɗi cikin Firiyadut Tafsir, ya ce wa hadha lam yatakallam, ya ce wa inna ma kharaja tauhid minhu. Wannan shi bai magana ba, kaje yana shi Allah ne. To wannan la ilaha illallah kenan a wajen ku. Shi yasa nace da kake cewa la ilaha illallah, to a wajen wa? Wajen ƴan uwa musulmai ko a wajen ku? Haka gashi cikin Firiyadut Tafsir dai, cikin mujalladi na 4, gashi tsaya ku ga la ilaha illallah ku a lokacin da Allah da bawa haɗewa suke, anan la ilaha illallah ku take tabbata a yayin fana'i. Shi yasa nace kana cewa duk masoyin la ilaha illallah, da wace ma'ana? A la ilaha illallah ma mun saba. Gashi cikin shafi na 380, gashi cikin mujalladi na 4, gashi tsaya ka ji abin da yake cewa. Yake cewa wa adna maratibiz zikiri, mafi ƙasa na matakan zikiri, zikirul lisani, zikiri na harshe. Yace fa idza istamarra ala dhikri bil lisani wasala ila dhikri ma'a tafakkuri bil qalbi. Yace in ya ci gaba sai ya kai zuwa ga zikiri tare da tafakkuri da zuciya. Yace wa idza istamarra ala zalika, in ya ci gaba akan haka, wasala, sai ya kai ila dhikri ma'al ghaibati amma siwahu. Yace wa idza istamarra ala zalika, in ya ci gaba akan haka, wasala, sai ya kai ila halatin, zuwa wani hali. Ga halin anan la ilaha illallah ku take tabbata. Wasala, sai ya kai ila halatin, zuwa wani hali, yakunu dhikiru wazakiru wal mazkuru wahidan, da zikirin da mutumin da Allah din sai su zama ɗaya. Shine la ilaha illallah ku take tabbata. Da Allah da bawa an haɗe, an dunkule, an tushe, an tushe a waje ɗaya, an haɗe, an dunkule. Yakunu zikiru wa zakiru wal mazkuru wahidan, to la ilaha illallah ku ta tabbata.
Shine wa idza hasala al-fana wa Arafa al-abdu alla shay'a illa Allah tabaraka wa ta'ala, falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu, fama samma mawsulun wa ma samma ba'inun. To wannan la ilaha illallah ku kenan. Shi yasa da kake cewa duk masoyin la ilaha illallah, to nace a wace ma'ana la ilaha illallah, a wajen musulmai ko a wajen ku? Shi yasa a la ilaha illallah ma mun bambanta, saboda ku la ilaha illallah ku a yayin fana'i ake samun ta. La ilaha illallah ba ita ce kalimatu tauhid ba? To tsaya kaga irin tauhidin su cikin Jawahirul Ma'ani. Tsaya kaga irin tauhidin su. Kaga wannan Jawahirul Ma'ani ne, Jawahirul Ma'ani ne. Tsaya mu ga irin tauhidin su, tsaya ka gani. Juz'i na biyu gashi, in ka duba shafi na 180, juz'i na biyu, tsaya ka ga irin tauhidin su. Yake cewa wa sa'altuhu radiyallahu anhu, Ali wa Harazim ya ce na tambayi Shehu Tijjani an ma'ana qauli Sheikh al-Akbar, dangane da ma'anar faɗin Ibn Arabi man wahada faqad alhada. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijjani ya amsa da faɗin sa, ya ce ma'anar ilhadi, ma'anar ilhadi da ya ce man wahada, duk wanda ya kadaita Allah, ya kadaita Allah gurin bauta, ya kadaita Allah, ya ce babu wani abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. Duk wanda yayi haka, ya kadaita Allah a wajen bauta, to faqad alhada, to haƙiƙa yayi ilhadi. Sai Shehu Tijjani ya ba da amsa, ya ce ma'anar ilhad, ma'anar ilhadi, ya ce huwal khuruju anil jaddatil mustaqima, shine fita gabarin hanya madaidaiciya. Sai ya ce fa innal arifa, ya ce lalle arifi, idza wahada, in yayi tauhidi, ya kadaita Allah bi tauhidil ammati, da tauhidin gama gari, faqad alhada, to yayi ilhadi fa. Wal ami, shi ma gama gari, idza wahada, in yayi tauhidi bi tauhidil arifi, da tauhidi na arifi, faqad alhada, shi ma yayi ilhadi. Yace ya'ani, yana nufin kafara, ya kafirta. Eh, idan muka yi irin tauhidin ku, irin la ilaha illallah ku, mun kafirta. Eh, wal ami, mu kenan amawa, idza wahada, in yayi tauhidi bi tauhidil arifi, da tauhidi irin na arifi, faqad alhada, to yayi ilhadi. Menene ilhadi? Yace ya'ani kafara, yana nufin ya kafirta. Ni yanzu in ne irin la ilaha illallah ku, ni na kafirta. Shi ne abin da Shehu Tijjani yake faɗi. Shi yasa da kace duk masoyin la ilaha illallah, to sai abin na wannan la ilaha illallah a wajen ku wacce kuke ɓuya ku yi a ɗaki, ko a'a irin yanda kuke fitowa ku yi ba saja da mu. Dan tauhidin ku sai an kulle ƙofa ake. La ilaha illallah ku bata tabbata sai an kulle ƙofa, sai kuma yayin fana'i take tabbata. Eh, sai yayin fana'i take tabbata. Shehu Ibrahim ya kawo ayoyi ya murɗe musu wuya cewa kullu shay'in halikun illa wajaha. Eh, ja al-haqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Ja al-haqu, Allah ya zo kenan. Ƙarya kuma kai ne ƙarya, kai yanzu babu kai kenan, Allah ya zo. To nan sannan la ilaha illallah take tabbata. Eh, kullu man alaiha fan. Anan fa ba wai ranar alkiyama ba fa, a nan duniya ne. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Haka to kaga tauhidin su kenan, la ilaha illallah su kenan. Shi yasa da kace ai duk masoyin la ilaha, nace a gaskiya ni irin wannan la ilaha illallah ni kan ba zan karɓe ta ba, bana yin ta. Kun ce ma in na yi ta kafiri, kun ce in na yi ta ma na kafirta. Eh, kun ce in na yi ta na kafirta, kuma a yayin fana'i ake yin ta. To shi yasa da kace la ilaha illallah, kace ai duk masoyin la ilaha illallah kaza kaza, to a la ilaha illallah mun saba ku, kun ce ba ta tabbata sai yayin fana'i, kowa ya ƙare, in me shi yayi magana to Allah ne yayi, shine la ilaha illallah ta tabbata. Mu ba haka ba ne.
Mu in kai magana wallahi kai kai kai, ba wani yanayi mu da za ka yi magana wallahi kai kai. Mu a musulunci kenan gurin musulmai, ba wani yanayi da za ka kai ka yi magana mu ce Allah ne, ƙarya kake, kai ne kai. In ka ce kai Allah ne, kafirta kai. Ko kuma kuka ce a wannan lokacin in ya ce shi Allah ne tauhidi yayi, kuka ce saboda ba shi ne yayi magana ba, Allah ne yayi a harshensa. Ina Allah yake magana a harshen mutane? To wannan la ilaha illallah ku kenan fa. Wa iza hasala al-fana wa Arafa al-abdu Allah shi'a illa Allah tabaraka wa ta'ala, kuka ce fa hunaka at-tauhid al-khalis alladhi huwa matlab ar-rijal. Eh, a nan ku tauhidin ku yake a yayin fana'i. Eh, mu kuma la ilaha illallah mu ba a nan take ba, tana tabbata ne gurin bautatawa Allah shi kadai. A lokacin da muke yin bauta, in muka yi istighfar, muka yi karatun alqur'ani, to mu ne muka yi, sai mi dan Allah, sai la ilaha illallah ta tabbata. Ba za mu yi dan wani ba, dan ba wani muke bautata ba, dan Allah za mu. To da na ji kana cewa ai la ilaha illallah da wani zai daina bautar gumaka, ai ya shigo addinin musulunci, za mu alfahari. Shehu Tijjani fa cayi wanda ya bautata gunki fa Allah ya bautata, ya ce shine ma'anar la ilaha illallah ma. Shine wanda ya bautata gunki ma Allah ya bautatawa. Haka Shehu Tijjani fa ya ce cikin Jawahirul Ma'ani, shine kuma ma'anar la ilaha illallah. Shi yasa nace to da kake cewa la ilaha illallah da wace ma'ana, a wajen ku ko a wajen mu? A wajen ku ko a wajen mu? Shine abin da nake so ka gane, tambaya ce. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Abubuwa biyu muka wannan da haka. To yanda na faɗi, da wace ma'ana, tambaya ce. Za mu sa wannan number waya. Allah ya kyauta, Allah ya tsare mu, Allah ka raba mu da ɓata. Eh. Allah ya kyauta, Allah ka raba mu taɓewa. Gashi nan na sa number. La ilaha illallah da kake yin magana, wace iri, irin taku ko irin tamu? Ko irin taku sai kun yi fana'i, kun zamanto mahaukata, kun yi fana'i, sannan take tabbata. A lokacin in kuka yi magana ba ku kuka yi ba, Allah ne, to la ilaha illallah ku kenan. Idan kuka yi magana a wannan lokacin, to ba ku kuka yi magana ba, Allah ne yayi a harshen ku. To wannan la ilaha illallah ku kenan. Amma mu kuma ba haka ba ne gaskiya. Eh, mu ba haka ba ne gaskiya. Mu ba haka ba ne a wajen mu. Mu wallahi in kai magana, wallahi kai ne kai magana.
Uwanmu abinda
Ku dan bari da Allah mu ƙarasa shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Da Allah ku dan bari da Allah.
Alhamdulillahi, wannan bidiyo bushara ce ga dukkan musulmin da yake murna da la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a matsayin kalmar da take faranta masa rai a yanwantukan musulunci. Abin da yasa na faɗi haka, tare da rarrabuwar mu duka da yadda muka bambanta a fahimta, yau duk wanda ya zo muka ji labari yana bautan gunki ko yana wata bauta a coci ko yana wani addini na Yahudu, ranar duk da muka ji ya zo an ba shi kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, duk za mu ji farin ciki cewa addinin mu ya samu karuwa, cewa mun samu ɗan uwa. Ko da daga baya kuma za mu dawo muna rigima da shi wace makaranta zai faɗa, amma dai bidayatan faɗi.
Shi yasa nace to la ilaha, to wanda yake bautar gunki, to nan Shehu Tijjani ma ya ce wanda ya bautata gunkin ma Allah ya bautata. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani. Shehu Tijjani ya ce wanda yake bautar gunkin ma Allah ya bautata wa, gashi cikin Jawahirul Ma'ani, gashi.
Cikin juz'i na 1, gashi shafi na 76, gashi 76, gashi. Wallahi ya ce duk wanda ya bautata gunki Allah ya bautata wa. Gashi ya ce qala subhanahu wa ta'ala likalimihi Musa alayhi salatu wassalam. Allah ya gaya wa wanda ya magana da shi, shine Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Gashi me Allah ya ce masa: innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Shehu Tijjani bayan ya kawo wannan ayar sai ce wal ilahu fil lugha, kalmar ilahu a lugha ya ce huwal ma'budu bil haqq. Yace wa qawluhu, zai yi tafsirin la ilaha illa Allah, zai yi tafsirin la ilaha illa ana. Yace wa qawluhu, faɗin Allah la ilaha illa ana, ma'anarsa kenan ya ce ya'ani wai Allah yana nufin la ma'buda ghairi, babu wani na abun bauta. Mai tambaya zai iya tambaya, to a mai bautar gunki fa? Sai Shehu Tijjani ya ce wa in abadal ausana, kaga wa in abadal ausana man abadaha, ko da masu bautar gumaka sun bautata wa gumaka, sun yi bautar fa, sai ce fa ma abadu ghairi, to ba wani na suka bautata wa ba, ba wani Allah suka bautata ba, ko da sun bautata wa gunki. Yace wala tawajjahu bil khudu'i wat tadhallul li ghairi, basu kankan da kai sun kaskantar da kai ga wani na ba. Gawa suka kaskantar da kai? Bal anal ilahul ma'budu fihim, bari dai ni ne wannan abun bautar da ke cikin su. Shehu Tijjani ce haza ma'ana qaulihi, wannan shine ma'anar faɗin Allah ta'ala maɗaukaki, la ilaha illa ana fa'budni. Shine ko da masu bautar gumaka sun bautata gumaka, amma sai gashi kana cewa in muka ga masu bautar gunki.
Muhammad da muka ji ya zo an bashi kalmar la ilaha illallah alaihi wa sallama a matsayin kalmar da take faranta masa rai a yan wantukan musulunci. Abin da yasa na faɗi haka, tare da rarrabuwar mu duka da yadda muka bambanta a fahimta, yau duk wanda ya zo muka ji labari yana bautan gunki ko yana wata bauta a coci ko yana wani addini na Yahudu, ranar duk da muka ji ya zo an ba shi kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, duk za mu ji farin ciki cewa addinin
Kaji fa. To Shehu Tijjani ma ya ce duk wanda yake bautata gunkin ma Allah ya bautatawa. Eh, ya ce duk wanda ya bautata gunki Allah ya bautatawa. Gashi nan kuma mun nuna wajen. To shi yasa sai na ce wani irin ma'ana na la a wajen ku ko a wajen mu? Mu dai ba a rufai ba ne, in muka irin taku mu kafirai ne mu. Eh, wal ami idza wahada bi tauhid al arifi faqad alhada. Yace ya'ani kafara. Haka Shehu Tijjani ya ce inni ami na irin tauhidin ku ni na kafirta. To shi yasa da kace la ilaha illallah nace wace iri? Eh, wace iri? Irin taku ko irin tamu? Irin taku sai an yi fana'i ake samunta, irin taku kenan. Irin taku sai an yi fana'i, wanda in kai fana'i, in kai magana, to ba kai kai magana ba, Allah ne kai ba kai, to la ilaha illallah ku kenan. Eh, haka take, gashi mun karanto cikin littattafai. Shi yasa da kake batun la ilaha illallah nace to a wajen wa? A wajen ku ko a wajen mu? Allah ya sa mu dace, da haka za mu ɗauki kira.
Ya samu karuwa cewa mun samu.
Eh, shi yasa fa in za ku gyara aqida ku, ku gyara aqida ku. Eh, ku gyara aqida ku, waɗannan abubuwan na kafirci duk ku ajiye su. Eh, kuma abin da yasa ma ba ma kafirta ku, mu da yake muna da shurut, muna da dawabit, muna da taka tsantsan. Eh, haka muke mu, muna da taka tsantsan. Kawai abin da muka ɗauke ku, ku ba ku san abin da kuke ba. Eh, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kawo Allah sanda yake.
Na'am, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wallahi mun gode Allah, karwan kallahu.
To Allah ya yi jagora.
Amin, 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 amin.
Na'am.
Allah, wato alhamdulillah, Allah ya kama zamani da ana sa littafi a kan screen, duk wanda yake sassa sassan duniya daga duk inda ya gara zai kunna ya kalla.
Gaskiya ne.
A kuɗin mutanen nan shine a gama kuma a sa layi. Malam, in akwai abin da duniyar ɗari ka yanzu yake daga musu hankali, wannan abin shi yake daga musu hankali.
Allah ko shek.
Wallahi tallahi ba su da abin da ke daga musu hankali da ya kai wannan duk duniya. Wallahi da za ka kafa kyamara ka kunduma musu ashar tun daga gari ya waye har faduwar rana, Allah ba su ji damuwa ba. Saboda wannan abin da ake da karanta littattafan da ba sa iya karantawa jama'an duniya su ji su. Amma a zo a baje shi a koli. Kowa ya zo ya duba ya gani, kuma haka ne, sannan a sa nan ba ce su ɗin da suke ganin cewa ba hakan ba su kira da kareta. To ba sa iya. To gaskiya mun gode Allah da Allah ya kama wannan lokaci. Wata ni'ima ce wanda Allah bai ba wa wanda suka zo gabanin mu ba daga a nan baya baya.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. Yawa. Sannan ko malam, wato shi maganar la ilaha illallah kamar yadda ka faɗa, magana na gaskiya shine dodorido kawai suke mutane.
Allah ya kyauta.
Eh, dodorido shi ana son a yaudari mutane jahilai ne. Wato ana son a nuna jahilai cewa a'a, su ne asalin masu son addini, mu makiya annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa muna ƙoƙarin, sun yarda cewa muna ƙoƙarin bibiyan menene asar na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mu bi nan gurin kamar yadda shi sabon suka yi. Gaskiya malam, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma wannan jihadi a ci gaba da shi ba kakkautawa.
Allah ya karɓa.
Allah ya ɗaga mana ire-iren ku da yawa. Allah ya sa yara matasa su ɗauka daga inda kuka tsaya.
Allah ya sa.
A ci gaba da faɗa da wannan musiban, a fidda ita daga da'irar musulmi. A kuɓutar da al'umman musulmai kamar yadda magabatan mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Daga lokacin da aka assasa Izala zuwa yau, Allah ya sa suka canja tafiyar nan. Wallahi malam, nasarar da Allah ya ba Ahlus sunna, kamar yadda na so na ga kamar ana ce Professor Mansur Sokoto ya faɗa, shine suke jin ta ya za a karya abu, saboda sun san a hujja, a janibin hujja ba su da yadda za su iya fuskantar da'awar sunna a ƙasar nan har abada.
Gaskiya ne.
An wuce wannan gaba. Lokacin da suka yi ƙoƙari ta wurin zagi, duka da sauransu, suka ga abin bai ci ba. Aka zo aka kawo shubhat, suka ga abin bai ci ba. To yanzu ga mataki na uku shine bari a yi dabara a zuwa yaudari mutane cewa la ilaha illallah ta haɗa mu da su, shikenan sai ya zama cewa zuwa haɗa kai, sai a daina zagin, sai a daina zagin. Wai zagin kuma wannan karatun da aka yi fa a buɗe littafin malam shine zagi ba. Shi wannan abin da kai yanzu shine zagi, ko da baka ce uffan ba akan mai ba kalma na ashar, shi buɗe littafin shine zagi a wurin.
Okay. Kenan kan na buɗe to ya ce a rubuta.
A to a zuba su ba su ai suna son kawai zama to sai mutum ya ma an fahimci ya kauce daga hayyacinsa, ya zama wani gaula gaula, to sai a sa shi a ɗaki, sai a kwankwaɗa masa fitina. To in ta dake shi ta wuce ta masa karo, to sai a samar da wannan anti a wurin.
To Allah ya Na gane, Allah ya tsare tu.
Ka gane malam? Saboda nakan ga mutane bambancin dan anti yan hakika da su wayanda suke ce su yan Tijaniya, na ce wallahi wayanda kawai sun bayyana da wayanda sun rufe, amma abu ɗaya suke kai. Ma'akas nasu inda suka ɗauko wani aƙidan nasu wuri ɗaya ne. Iyakaci shi wanda ya yi jara'a ne kawai ce shi ba zai ɓoye kowa ba, a san shi a san sana'arsa. Shi ko wannan yana ƙoƙarin yaudarar musulmai don ya ci gaba ɗiwansu yana kai su wuta. Allah ya sauke mana.
Amin, jazakumullahu khairan. Amin, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, an wuni lafiya?
Lafiya kalau, Malam Rabi daga Faransa.
Na'am Sheikh.
La ilaha illallah irin taku a ma'ana ko kuma irin tamu?
A ai tasu kan tafi ƙarfin mu ai malam.
Okay, to.
Ai tasu ta manya ce. A dai ban mu dai a ta kan yan firamare din ko yan naziri ba.
Kai yanzu baka fana'i kenan.
A ina, ai mu kan fana'i mun bar musu can, tunda dama ba kayan mu ba ne, nasu ne.
To
Wato ma a shi wato Munir Koza ya ruɗe ne. Yadda ka ga wala a ruɗe ke, Tijjaniyar gaba ɗaya ta ruɗe ne, ta rikice, sun rasa yadda za a yi. Yanzu ka san wai ai su duk wannan abin da kaga suna yi, wannan salon kuma da shi ko na an haɗa la ilaha illallah shikenan kaza kaza, amma daga baya ka tafi wata makaranta dai su dai duk dai a ciki ka dai kai dai musulmi ne. Wai yanzu ne kuma dan izala ya zama musulmi.
To amma kana ji ni la ilaha illallah wace iri? Irin ta yayin fana'i ba komai sai Allah. In kai magana Allah ne yayi. In aka kalle ka Allah aka kalla, in kaɗa ido da mutum ma sai ya faɗi ya mutu saboda Allah ne ya tajalli a jikinka. Wace iri ake nema? Wace irin la ilaha illallah?
To ai malam, yanda suke ba fa da ɗariƙar fa haka suke ba da la ilaha illallah a dunkule, baka sani ba, sai mutum ya shigo ya yi zurfi ne sai su jefa shi a cikin wancan ramin. Yanzu waɗannan mutanen ba gani ko su kwata-kwata su yanzu ɗariƙan mako su ba sa so a ringa ɗauko littafin ne, a littafin da kuke karanta wannan shine ba sa so. Suna so in aka daina karanta littafin nan, sannan kuma su ƴan ɗariƙu nan da suke wannan abubuwan sai su bi su ta ƙasa kuma su je su daina, saboda abun ya mutu gaba.
Na gane. Wato mu yanzu ashe duk kira da suke a haɗa kai shine ai mana magana mu daina karanta wayannan shirkokin da yake cikin littattafan, shine suke nema.
Kawai matsalar su kenan.
Na gane.
A daina karanta. Su yanzu za su bi ma wa'annan wanda suke akwai yanzu ai karatun da zaka duba shi da kyau malam, wannan yaron prof ɗin nan da ya fito yake sukan wancan wawan yaron na Bauchi wanda ya ce bai san ka ba, yake sukan akan zage-zagen da yake yi. Ai tona musu ba sa
wa zagin sun ga baya haifar da ɗa mai ido kenan.
Baya, ai yana jawo musu bala'i ne. In ya fito ya zagi ɗaya, to sai sun ya jawo an tona asirin ɗari kaso dubu.
Na gane.
Yawwa, to matsalar su danne shi ya daina zagi kuma ya ƙi daina. To shi ne suke so a daina karatun. In aka daina karatun can shi kuma sai su salwantar da shi, wato ya zama zakka, ba ruwan ba su ba shi kenan. Ai sun fara ai.
Na gane, na gane. To amma mu yanzu za mu daina karantawa muna bayyana wa al'umma illar da take ciki? Ai mu ba za mu daina ba.
To ai shi ne suka fara bin manya-manyan ai. Wai wato manya-manyan sai su hana ku karantawa.
To ai su ma ba za su ai hana mu ba. Wallahi ƙarfafa mu ma suke manya.
To.
Ka san kwanaki fa, kana ji? Ka san kwanaki fa an taɓa kai ƙaran mu. Wallahi an taɓa kai ƙaran mu, wallahi an taɓa. Wallahi an taɓa kai ƙaran mu a can. Ka san abin da Sheikh Kabiru Gombe ya ce? Ai ya ce to waɗannan yaran idan muka hana su karatun nan, ya ce to ai mun rushe izala kenan. Wallahi an taɓa kai ƙaran mu wallahi, kuma su ne suka kai akan a yi mana magana.
Kaji ko?
Abin da ya ce Nan ya ce ai ba zage-zage ai suke ba.
Kaji ko?
Inda zage-zage suke, to in kuka kawo mana ƙara to shine sai mi wani abu akai, amma karatun su suke muna kallo. To in muka ce su daina, ya ce to ai mun rusa ƙungiyar kenan, wannan shine ai aikin izalar ai. Haka Sheikh Kabiru
To kuma ka san wato shi mutum mai hankali in yi magana, ka san ai wannan magana ce ya sa musu a gaban su kaman abu ne a faifai. To yanzu sun zo sun ce kuna zage. To ai karatu kuke yi, da ba karatu kuke yi ba, da zage-zagen kuke yi, da za su ce ga inda kuka yi zage, sai su kawo sai su nuna.
Gaskiya Gaskiya ne.
ne. Su nuna ba. Karatu kuke yi. Yau yanzu ya gama da su ne ai yanzu shine suka biyo wannan hanya.
To Allah ya kyauta. Amma ka san wani abu ne?
Amin.
Wato Akwai wani abu.
Na'am malam.
Kai baka lura da shi ba? Meeting ɗinsu na farko, ko in ce taron su na farko, ai har da ɗan Shi'a suka gayyata ko? Ɗan Shi'a amma da rawani.
To.
Taron su na farko har da ɗan to amma kewayawa wajen malaman sunna, me yasa ba su sa ɗan Shi'a ba? Kaga wannan fa akwai fa munafunci fa tattare da su.
To ai munafunci tun daga kan ƴan ƙalaƙata suka fara munafuncin ai. Ƴan ƙalaƙata ba su cewa su musulmi ne, me yasa ba su ɗauko su ba? To kuma akwai inda
A iya cewa kana ji? A iya a ce to ai taron da suka yi muhadara, suka yi lakcoci, a iya cewa a wannan lokacin ba a ga fuskar ƴan ƙalaƙato ba, amma an ga fuskar fa ƴan Shi'a. To amma a kewayen nan me yasa ba a ga ƴan Shi'a ba? In ma akwai ƴan Shi'a a ciki, to yanda ƴan Shi'a suka bayyana a can da rawani, to ƙila ko sun ce musu yanzu ku yi basaja, ku zo a kayan gida kawai, kada ku sa wannan rawani. In ma akwai ƴan Shi'a kenan ma, in ma akwai a ciki kenan. Ko da Allah kai ka ga mai rawani, ka ga mai rawani a ciki?
Ba za su yadda su, ai malam, ba za fa su taɓa yadda su zo da ɗan Shi'a wajen wannan taron inda suke zuwa wurin Ahlus sunna ba, bai yiwuwa.
Ai ko kenan akwai munafunci kenan.
Damun can damun asalin tafiyar ma munafunci ce. Ya za a ce wai makari, wai prof shine zai yi wannan tafiyar? Ha ba ba. Ai shi kanshi jagoran tafiyar ma ka riga kana gani kawai ka san akwai munafunci a ciki. Ai shine su kozan nan suka dage ai. Wallahi kozan nan ko? Allah da ya gyara.
A ai ya tona asiri, ya ce manufar shi ne tunda aka fara Izala nan ake cutar da shehunansu, shine ai manufa haɗin kan.
To ka duba fa. Yanzu wato malam, gaskiya maganar da ka faɗa, wallahi mutum in wawa ne ko? Wallahi mutum wawa ne to kawai an gama. Saboda gurin wawancin nashi zai ƙara mai da kanshi wawa. Wallahi haka ne haka. To ka zo kana so a yi haɗin kai, a yi menene, ka zo kuma kana kawo abin da ya faru tun da ai in kana so a yi settling ɗin abu, kar ka taɓa kawo abin da ya wuce, kawai a ci gaba. Kana taso da maganar da to ka watsa komai, ka lalata.
To Allah ya kyauta, Allah ya shirye su.
Amin malam. Allah shirye su kam, amma mu ka haɗin kai kam ai kawai su dawo sunna shikenan an gama. Kuma an dai ba haka ba ɗariƙa kamalan karatu littattafai wai malam akwai wani lokaci fa da na ga kana tattara littattafai, wai ina suke ne ne? Littattafai ɗan ɗariƙan nan.
An tura su Ghana. Suna can Ghana wajen Malam Anas. Ai sai ya fara buɗewa yana nuna musu.
Amma ya kamata malam ya fara, wallahi ya fara karanto wayannan littattafan Allah, ko da shafi ɗaya ne kullum duk sati ya karanta shafi ɗaya.
Sai ya fara nuna musu.
Kuma ka san malam su ƴan ɗariƙan Ghana nan ne su, ka san su iya raddin su shine su ɗuɗɗura mutum a shari'a. Mutanen Ghana da wala suna babaki ƴan ɗariƙan nan. Kuma in kana so ka ji asalin an yi abin ba sauƙi wato a fili ba rufa rufa, to Ghana. Su ba su da munafunci ba.
Gaskiya ne. Su asalin aƙida suke fitowa da ita.
A to baka ga su wannan ba mai Kano, kaga ƙarshe kenan ai. Wani wai wannan ja fito yana cewa wai ba hujja ba ne. Wai
ga wani nan yana kira, assalamu alaikum, ga wani nan yana kira, mu dan bashi dama. Malam Rabi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin malam, amin malam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam bin Abba, ka kira shiri ne?
Almajiri, ai ban ma san ana ce, okay, ana kan shiri ne ya shek.
Eh, ba matsala, ma yi magana daga baya. Jazakumullahu khairan.
To iyakum ya shek Allah.
Amin. Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akramakallah, Muhammad Sibawaihi ne daga Saudiya.
To Muhammad Sibawaihi daga Saudiya, muna jin ka. La ilaha illallah.
Akramakallah.
Irin ta 'yan ɗariƙa za ka ɗauka wacce ake yin ta a yayin fana'i, ka yi magana Allah ne ya yi magana ba kai ba, ko wacce?
A akaramakallahu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, irin wanda ka koyar da mu cikin Qur'ani.
Ba wai irin tasu ba ta yayin fana'i kenan, ba komai sai Allah, ba wai irin wannan ba.
Da hadisin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ba irin wannan ba, wanda har ma za a baka mukulli ka je ka sa a ƙasan cinya a can cikin ƙuryar ɗaki, duk ba irin wannan ba, akramakallahu.
To, na'am Malam Muhammad, muna jin ka.
Akramakallahu, ai wannan mutanen daga cikin masu wannan sharrin da wannan tafiyar, akramakallahu, wallahi tallahi ashe duk hayaniya ce wallahi. Wai a wata majiya mai ƙarfi so suke wai su su dan haɗa mutane haka wanda za su dinga tunkarar gwamnati, su yi rijista, suna zuwa suna karɓar kuɗaɗe na harkar siyasa a majiya mai ƙarfi. Ashe ba yadda kuke faɗa suke so su tsaya akan kitabu sunna ba.
To ka ce dai a majiya mai ƙarfi, amma mu dai ban wannan ba.
A'a, yana daga cikin abubuwansu. Ai ka san tunda sun harhaɗu ne, ai kashi kashi ne, tunda ba mutanen kirki ba ne, yana daga ciki na ce.
To Allah, to amma mu dai gaskiya duk tafiyar da za a yi munafunci a ce ba a ko ina ake faɗin manufa ba, ba ma ciki.
Yawwa, to wasu sun ɗauki wannan ɓangaren, wasu kuma sun ɗauki ba za su faɗi manufa ba saboda ku daina karanta littafi nasu ana faɗan gaskiya. In dai haɗin kan ne, to a neme ku a tsaya akan kitabu Qur'ani da hadisi da faɗan magabata.
A rusa dai ɗariƙa za ka ce.
A kun gama da ita, Allah ya taimake ku, ya saka hannu, kun gama da ita wallahi. Kawai yanzu dai ana ta sharewa ne saboda irin ma masu sauraro wasu daga ciki. Amma su kan ayan Allah ya yi amfani da ku kun share ta.
Kuma ka san wani abu, Malam Muhammad?
Na'am.
Yanda nake zama, idan a ce ɗan ɗariƙa ne yake zama, da ta na ahli sunna kun dame shi da kira za ku tsiye shi. To amma me yasa ni ba sa kira ne?
Wallahi Allah ne ya amfani da kai ta wannan ɓangaren, saboda idan sun kira ɗin ma, wallahi tallahi su kansu sun sani cewa ƙara tona wa kansu asiri suke a cikin abubuwan da suke yi, saboda gashi kana ɗauko zahiri in na bidiyo ne mai magana mai faɗi, gashi kuma kana karantowa a cikin littafinsu, kana ɗaukan hannu kana nuna musu, gashi kuma suna yi a ɓoye ana fitowa da shi. To shine kawai wannan Allah ya amfani da kai kake ƙara ƙoƙari ta wannan ɓangaren. To don haka ni dai wanda ya sani cewa
To amma tsaya, na ji kana ce Allah ya yi, eh Allah, amma dai ba dai Allah ne ai yake ba, ko ni ne ai nake yi ko?
A sila ne kai, wasila ne kai.
Dan yanzu kaga mun karanta sun ce, dan yanzu fa mun karanta sun ce akwai wanda in yayi magana Allah ne yayi maganar. Shi yanda ka san kayan aikin Allah ne.
A ba irin wannan ba na mai magana da ba da a harshen bishiya, ba irin wannan ba mana.
To Allah ya kyauta, Allah ya tsare.
Ai Allah ya ƙara lafiya da imani.
Amin. Amin, jazakumullahu khairan.
Allah ya ɗora mu akan Assalamu alaikum.
Nagode, jazakumullahu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akwai wani wanda na ga yayi kira. Jama'a zan tashi, akwai wanda na ga yayi kira. Eh. To, kamar yadda na ce, to koza da kake maganar la ilaha illallah wace iri? Irin taku yayin fana'i? Eh, wa idza hasala al fana'u Arafa al abdu alla shay'a illa Allah Tabaraka wa ta'ala, irin wannan kake nufi? Ta cewa in mutum yayi magana Allah ne yayi magana. Eh, Allah ne yayi magana ba shi yayi magana ba. Idan ka ji mai shi yana cewa shi Allah ne, sai kai zaton yana da'awar allantaka ne. Inna ma nataqal haqqu ala lisanihi faqat. Allah ne yayi magana a harshen sa, shine la ilaha illallah ta tabbata. Irin wannan kake nufi koza, ko kuma irin tamu? Eh, dan in irin tamu ce, To da sauƙi, amma in irin taku ce, cewa wal ami iza wahada bi tauhid al arifi faqad alhada, ya'ani kafara. Ni in ni ne irin la ilaha illallah ku kuka ce ni na kafirta. Saboda la ilaha illallah ku ko a yayin fana'i take tabbata. To irin wannan kake nufi ko irin wace la ilaha illallah? Irin wacce kake nufi ko za? Irin taku ko kuma irin tamu? Shi yasa nace ala ilaha illallah ma mun saba. Mu la ilaha illallah mu la ma'budu bi haqqin illallah. Babu wanda ya cancanta ya dace a bautatawa in ba Allah ba. Shi kadai ya cancanta gurin bauta shi. Ku kuma la ilaha illallah ku la mawjuda illallah. Babu samamme sai Allah, ba kai ba ni ba su ba kowa sai Allah. To kaga irin la ilaha illallah ku kenan. Shi yasa nace ma wace irin la ilaha illallah kake faɗi? Ita irin taku wanda yake bautar gunki ma Shehu Tijjani ce Allah ya bautatawa. Yace wa ma'ana qaulihi la ilaha illa ana. Yace la ma'budu ghairi. Babu wani na abun bauta. Mai tambaya ya iya tambaye Shehu Tijjani ko da mai bautata gunki ya bautata gunki, sai ce wa ina abadal ausana man abadaha, ko da masu bautar gumaka sun bautata gumaka, fa ma abadu gairi, to ba su bautata wani na ba. Wala tawajjahu bil khudu'i wat tadhallul li ghairi, ba su fuskanci wani na da kaskantar da kai ko da kankan da kai ba. Shehu Tijjani ya ce ai Allah yana nufin bal anal ilahul ma'budu fihim, gumakan nan dai da suke cikin su Allah ne. Shine cikin Jawahirul Ma'ani. Shine nace to irin wannan cikin juz'i na 1 shafi na 176 ne ko da nawa? Tsaya mu gani, tsaya mu gani shafi na nawa ne. Shafi na 76 ne. Shafi na 76. To irin wannan la ilaha illallah kake nufi ko dai irin ta sauran musulmai tamu? Shi yasa nace ala ilaha illallah ma mun saba da ku. Allah ya kyauta. A wani nan yana kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Ana magana Muhammad ke magana daga New York.
Malam Muhammad, kwana biyu ya wajen?
Almajiri Malam Kano ya kuke?
Alhamdulillah Malam Muhammad. Kai ma wace irin la ilaha illallah, irin ta yayin fana'i in ka ja ka ja ka ja ka ja ka kare? Irin wace ko wace?
Ai mu ba mu fahimtar maganar bishiya.
Eh?
Kace mu ba mu fahimtar maganar bishiya.
Kai to Allah ya kyauta.
Ai Malam Kano, to ni babakin da nake yi ba.
Na'am.
Yanzu kamar yadda Bera ya je Ghana yake cewa Malam Anas ya zo su zauna da me da menene.
Su zauna da wa?
Da yake cewa wa Malam Anas ya zo su zauna. Na ce to me yasa kai da kake buɗe layi kar ma ya zo ya zauna, me yasa zai kira?
Ya za iya kira?
Na ga bai kira kuma ɗan surutun baya baya kuma su kuma na ga kaman kowa bai kira. Sai dai kawai na yi nawa ya su mu kuma muke kirawa da shi su kira mana ya so in ba karanta ne ba shi su karanta su fasara muna.
Baka ji abin da sarki zaki ya ce ba?
Ba.
Wai me yasa in dai Alkanawi ya shigo zaka ga ana a sauke shi a sauke shi, ya ce haka malamin ya ce fannin.
Wai kare ya san gidan mai babban sanda ne shi. Ai malal Alkanawi wallahi wallahi wannan karo sun ta kufa. Wallahi sun taku kowanne su zai zo kaga yana bidiyo duka zaka ga kaman Amaye yake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sun taku sosai.
Gaskiya ne.
Da na kalli beran faira na ga ira baban da yake ta zuwa yana yi da sabura. Sai na fahimci cikin yanda yake kamar nawa wannan ya da yana dai dabara ne saboda kar shagon shi ya mutu.
Gaskiya ne wallahi haka ne. Wallahi. To amma kana ji?
Na'am.
Waye fara yi ne da Allahn?
Malanas dai a can Kumasi.
Shi ya fara yi da allo.
To she yanzu yake ganin kamar shi yanzu Beran Faila ya fita dagan, yana shiga ko ina, kamar dai mutum ne ya bugu kawai, yana tafiya, yana karo da komi yana tafiya. Haka Malam Alkanawi, ka zo kana magana wai kai kana neman inda aka ce maka aka zana kamar Salatul Fati afdalu min al, kana neman a zana wannan. Kana ganin ka je da $100 ka je ka change kan $100 na ana zanawa kamar $100 na za a baka naira kaza ne. Ana shi rubuce kai, amma mai canji kuma ya san $100 ne in ka bayar ga irin naira da zai baka, ya san naira kum zai baka. Shi ne irin na ya sunan shi Beran Faira. Kuma wallahi malal kana mutane su da dama daga baya na ga waɗansu munafukai da suka fi fito baya. Akwai ɗaya ya zo yana cewa kamar wai ya kamata Minister of Defense na Ghana, abin da Alhaji Muntaka Mubarak, wai da wani ne, wai ya kamata su zo su yi magana kan batun malumman Najeriya da ke zuwa Ghana. Sai na ce, ah, to ba magana rashin hankali ba. Yanzu shi honorable shi zai zo ya hana maganan Allah ne?
Ka Allah
abin da zai yi shi dai shi ma nashi ne ya saurari ya ji ɓangaren da ke da gaskiya ya saurari kawai, wanda bai da gaskiya. She sakaran jiya she na ga wani kuma ya fito, shi kuma wai shi ba ahli sunna ba ne, shi ba shiya ba ne, shi ba dan Tijaniya ba ne, amma an ka duba maganar shi kuma na ahli sunna yake kai mafarmaki.
Ah, ko wani mai gemu.
Eh, wani mai gemu, wallahi an ka
To ai baka san wani abu ba. Kwanaki cewa yi shi dan Kala Kato ne fa, cewa ya ɗan Tatsine ne shi.
Ah, na'am.
Lokacin da shi wancan ya yake da suna Titibir ake ce masa, dan masussuka yake kome. Ka san a lokacin da ya zo ya ce ai ‘yan kwatakalawa kaza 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 kaza. Ai a lokacin ya zo ai ya ce fa suna tare da shi.
Ikon Allah, okay, kaga akwai wani Ghana da ake ce mai Hadi Zaka, shi ma yana garin da yana New Jersey. Na ga ya fito, na dora shi kan faifai, ce mai maganan kangade na gwada kai munafiki. Eh, wallahi karara ya faɗi mai, ya ce wallahi maganan kan na gwada kai munafiki. Don mutumin da zai fito ya ce kai ba nan kake ba nan kake, amma kana soma magana shi ka soma kai ma su Malam Anas farmaki. Shi yana cewa wai chief imam na Ahli Sunna na Ghana, wai gashi irin wannan da'awan nan ai yanzu sun bari, amma ya manta kamar chief imam shi girma ya kama shi. Ai kuma ya yi shi mutum alfahari ka karantar da sunna.
A to tsaya.
Wani wuri.
Idan yana cewa sun bari, to su koma 'yan ɗariƙan mana.
Maganan kenan, wallahi maganan yake.
Ko?
Wallahi maganan kenan, ƙwarai kuwa.
Ana sai su koma 'yan ɗariƙa, to sai a san sun bari.
Ƙwarai, wallahi a nan na fahimci Kaman wallahi sun da sosai abu da dama.
Allah ya kyauta. Eh, haka za a yi ta yi wallahi. Nan ga wayansu nan suna kira, akwai wayansu wayanda suke kira da yake za mu tashi. Allah ya saka da alkhairi. Amin shi, jazakumullahu khairan. Amin, wa alaikum assalam. Akwai wanda na ga suna ta kira yanzu, ina ganin su biyu zan ɗauka sai in tashi. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To ga wani ɗan uwa nan, wallahi ina jin tun ɗazu yake kira. Ya sa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To ɗan uwa, ina jin ɗan kiran wannan to. To ƴan uwa, ina ganin zan tashi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.